Ya qaumi, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum, lalle ni ina ji muku tsoron.
قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد.
Wa ya qaumi, ya ku mutane na, inni akhafu alaikum yawmat tanad, lalle ni ina ji muku tsoron yawm azaba ta yinin nan na kiran juna. Yawmat tanad, yawma yunadin nasu ba'dhum ba'dha, ranar da mutane sashin su zai kira sashi. Yan aljanna bayan sun shiga ciki sun samu abin da Allah ya karrama su da shi na nau'in dangogin ni'ima, sai su kira da babban murya, an kad wajadna ma wa adna rabbuna haqqa, fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqa? Qalu na'am. Fa adzana mu'azzinun bainahum alla'natullahi ala zalimin. Yan aljanna bayan sun shiga ciki kenan sun ga karama, sun ga kwarzantawa da irin abin da Allah ya ba su, sai su kira yan wuta su ce da su, to muka abin da yanzu mun samu, lalle abin da Allah ya mana alkawali gaske ne, ga aljanna mun shiga ciki min ni'imtu, to ko kuma fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, kuma abin da aka yi muku alkawari zai same ku, yaya kun taras haka ne ko kun ga abin kishiyar yadda annabawa suka faɗa muku? Qalu na'am, suka ce eh haka ne. Fa azzana mu'adhdhinun bainahum allanatullahi ala zalimin, sai wani mai shela a tsakanin yan wuta da yan aljanna yayi shela da babban murya, ya ce la'antar Allah ta tabbata akan azzalumai. To kaga nan gurin shine yawmat tanad kenan. Nada ashabul jannati ashaban nar. A can wurin kuma a gaba akwai inda kuma yan wuta kuma za su kira yan aljanna kenan. Nada ashabun nari ashabul jannati, za su ce da su an afizu alaina min alma'i aw mimma razaqakumullah, qalu inna Allaha harramahuma alal kafirin. Za su ce da Allah ku dan san mana ruwan sha da za mu sha, kishi muke ji, kishirwa ta kan mana. Aw mimma razaqakumullah, ko ku ba mu wani abu ko ma da ba ruwa ko ma ba ruwa ba, cikin dangin abinci ko abin sha, mu ma mu dan dana, mu ma mu dan more. Qalu, sai yan aljanna su ce inna Allaha harramahuma alal kafirin, wannan abin da kuke roƙo mu ba ku Allah ya haramta wa kafirai, ku kan ba za ku samu ba. Kaga yawmat tanat kenan. To shine yake cewa mutanen sa inni akhafu alaikum yawmat tanat, ina ji muku tsoron ranan kiran juna, ranan da waɗannan za su kira wannan, waɗannan ma su kira waɗancan, ashabul araf ma za su kira in cikin aljanna, waɗancan su kira waɗancan. Wannan ranar ita nake ji muku tsoro. Yawma tuwalluna mudbirina, yawma tuwalluna, ranan da za a juyar da ku mudbirina, kuna masu juya baya. Malakum min Allah min asim, ba ku da wani wanda ba Allah ba wanda ya isa ya tsare ku. Tuwalluna kenan daga wurin hisabi, bayan an riga an kammala hisabi sai a juya ku a kada a tasa ƙeyar ku zuwa ga cikin wutar jahannama. A wannan rana malakum min Allah min asim, banda Allah ba wanda ya isa ya tsare ku daga azaba. Wa man yudlilillah, hakika dukkan wanda Allah ya batar, fama lahu min had, ba da wani wanda ya sai shiryar da shi. Ya Allah ka shiryar da mu.
ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب.
Yace walaqad ja'akum Yusufu, hakika annabi Yusuf ya zo muku min qablu, tun kafin zuwan annabi Musa, shine min qablu. Bil bayyinat, ya zo muku da hujjoji, ya zo muku da dalilai na shari'a wanda ya kamata a ce kun gaskata shi, ya kamata a ce kun ba da gaskiya da shi. Fama ziltum fi shakkin, amma ba ku kasance ba ku gushe ba kuna cikin shakka mimma ja'akum bihi, dangane da abin da ya zo muku da shi na wahayi, dangane da abin da ya zo muku da shi na tafarkin shari'a. Hatta idza halaka, har ya zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa, qultum, sai kuka ce wai lan yaba asallahu min ba'dihi rasula, Allah ba zai ƙara turo wani manzo ba a ban kasa. Haka kuka ce.
Wancan dama ya dawo mutane da wa'azi, to ya mutu, an riga an huta, ba za a sake turo kowa ba. Kazalika yudillu Allahu man huwa musrifun murtab. Kamar haka ne Allah ke batar da duk wanda yake musrifun, mai ƙetare iyaka, wato wajen yin shirka da hada Allah da wani wajen bauta, murtabun, mai shakka cikin abin da annabawa suka zo da shi. Yusuf ɗin da ke cikin nan gurin, malamai tafsiri sun yi saɓani a kai. Waɗansu suka ce shine Annabi Yusuf alaihi salam, ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Khalilillah Ibrahim. Waɗansu malaman suka ce a'a, wannan Yusuf ɗin sunansa Yusuf ibn Ibrahim ibn Yusuf, wato kamar jika ne na Annabi Yusuf. An fahimta ko? To amma a gaskiyar al'amari dai kan duk littattafai da aka saukar daga sama sun ba da bayani dai Annabi Yusuf a matsayin annabi guda ɗaya ne aka sani, shine dai Yusuf ibn Yaqub alaihi salam. Da haka wannan labari na cewa wai Yusuf ibn Ibrahim ibn Yusuf, wannan Isra'iliyat ne, ma anzalallahu biha min sultan, ba wahayi ne ya tabbatar da shi ba, ballantana mu gaskata. To sai Allah ce:
الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار.
Allazina yujadiluna fi ayati llahi, irin waɗanda Allah ke shirya ke batar da su baya sa musu su samu shiriya, su ne waɗanda ke musu cikin lamarin ayoyin Ubangiji. Ayoyin Ubangiji imma ayoyi almatluwa, domin hunaka al-ayatul matluwa, ayoyi ababan karantawa, a ce da su Allah ya ce kaza su yi musu, Allah ya ce kaza su yi musu, manzo Allah ya ce kaza su yi musu. Ko kuma al-ayat bi ma'anar mu'jizat, ayoyi na mu'jiza ga koyan da Allah ke baiwa annabawa a zamanin su, irin yadda ya bai Annabi Musa hannu mai kyalli, irin yadda ya bashi sanda ya jefar ta zama macijiya, irin yadda ya bashi dangin mu'jiza daban-daban, ya baiwa kuma waɗansu annabawan daban-daban. To waɗansu suna musu da irin waɗannan mu'jizozi cikin kafiran da suka yi zamani da annabawan, waɗansu kuma suna musu ne da irin ayoyin da aka saukar wa annabin, ba su yarda da wannan ayoyin ba dan sun saba ma son zuciyarsu. Ayar ta ci karo da abin da su suke so ya ci gaba da gudana cikin rayuwar mutane, da haka sai su yi musun ayar, su ki yarda da ita. Su ne allazina yujadiluna fi ayatin lahi, waɗanda ke musu cikin lamarin Allah, cikin ayoyin Allah, bi gairi sultanin atahum, ba tare da wata hujja kwakwara da suke da ita ba da ta zo musu. Kabura maqatan inda Allah, ya girmama wannan jidali da suke yi, ya girmama abin kyama a wurin Allah madaukakin sarki, wa inda allazina amanu, kuma ya girmama matsayin abin kyama a wurin waɗanda suka yi imani. Wato babu laifi kai mujadala, amma almujadalatu bil haqqi li jihad al batil. Kai mujadala kana riƙe da gaskiya dan ka murkushe ƙarya, wannan babu laifi. In ba haka ba, me yasa Allah ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam: udu ila sabil rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum? Ba fil al amr ba ne wannan? Jadilhum billati hiya ahsan. Kai mujadala da su da hanya mai kyau. Da haka in kayi musu da mutane yayin da kake riƙe da gaskiya dan ka rusa ƙarya da bata da suke kai, baka zama abin zargi ba, lada ma za ka samu. Amma wanda zai mutu da ƙaryar da yake riƙe da ita dan ya rushe gaskiya, to wannan shine abin zargi. Irin su ne wannan aya take magana akan su, kuma zaka samu ba su da hujja. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Baya da wani ilimi dangane da abin da yake da musu ina akai. A mun samu iyaye da kakanni suna yi, dan haka mu ba za a hana mu yi ba. Wannan mujadala kenan wanda take ba ta da amfani. Wala hudan wala kitabun munir, baya da wani littafi mai shiriya da zai iya dogaro zuwa gare shi idan an tambaye shi ina ka samu kaza. Da haka duk lokacin da kuke musu kai da wani abokin musunka, yi ƙoƙari ya zanto kana da hujja kwakwara cikin Qur'ani ko hadisi. Yi ƙoƙari fassarar da zaka yi wa ayar ko hadisin, kana da wani sahabi ko sahabbai da suka goyi bayan wannan fassarar, kana da wani tabi'i ko tabi'ai da suka goyi bayan wannan fassarar. Idan dai har kana da wannan, babu yanda za a yi da kai, babu yanda za a yi da kai. Sai dai a yi musu kawai dan a wasa yawon baki, amma babu yanda za a yi da kai lokacin da duk kake da hujja a hannunka. Ina fata an fahimta. Wanda ko duk baya da hujja sai dai ce an samu iyaye da kakanni suna yi, shekara 50 haka aka daɗe ana yi. Ah, yau shekara dubu nawa ana shan giya, sai ta zama daidai? Dadewa ana yin abu sai mai da shi daidai? Dadewa ana yin abu baya mai da shi daidai. Jahilci ne a tambaye ka me yasa kake yin kaza, ka ce iyaye da kakanni haka muka samu ana yi. Aw law kana aba'uhum La yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Ko da ba sa fahimtar komai iyayen shi kenan sai a bi su akan haka. Ma'ana dole sai in kana da hujja kenan karara daga cikin Qur'ani ko hadisi. Yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin. Kabura makatan inda Allah wa inda allazina amanu. Allah ce kazalika yatba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar. Wato ainihin kamar haka ne Ubangiji ta Allah ke sanya rufi ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar, a zuciyar dukkan wani mai girman kai shine mutakabbir, sannan jabbar mai tunkuɗe gaskiya idan ta zo masa. Da almutakabbir da aljabbar duk ɗaya ne, sai dai kuma galibi almutakabbir kin gaskiya kenan, jabbar kuma wanda yake so ya tursasa mutane akan kin gaskiya din. Shi ya bata yana son kuma sai ya sa mutane da ƙarfin mulkinsa da ƙarfin mabiyansa kuma sun bi shi kan batansa kenan. To shine jabbar.